Ina masu ganin laifin gwamnatin ƙasar Nijar don ta dakatar da wa'innan ƙungiyoyin masu zaman kansu masu iƙirarin kawo taimako a ƙasashen Afirka? Mu kalli wannan bidiyon, za mu tabbatar da cewa duk abin da sojojin ƙasar Nijar suke yi, suna yi ne domin kare al'ummar Nijar, suna yi ne domin ci gaban ƙasar Nijar. Yanzu dai mu kalli wannan bidiyon, sannan mu dawo mu yi magana a kan shi. Ga bidiyon a nan.
Is your money. Your money, $697 million annually, plus the shipments of cash funds madrasas, ISIS, Al Qaeda, Boko Haram, ISIS Khorasan, terrorist training camps. That's
Wannan da kuke gani ɗan majalisa ne a ƙasar Amurka, inda ya fito yake zana wasu manya-manyan ƙungiyoyi wanda ya ce ƙasar Amurka tana ɗaukan nauyinsu domin gudanar da ayyukansu a faɗin duniya baki ɗaya. Inda ya ci gaba da cewa akwai kuɗaɗen da ake fiddawa duk shekara wanda yawansu ya kai miliyon 697 domin rarraba ma waɗannan ƙungiyoyi domin ci gaba da ayyukansu a duk inda suke a faɗin duniya. Inda za ku ji akwai sunan ƙungiyar Boko Haram wadda ta addabanci arewacin Najeriya har ma da ƙasar Nijar, za mu iya cewa baki ɗaya. Kwanakin baya, a satuttukan da suka gabata, idan ba za ku manta ba, babban hafsan sojojin ƙasar Najeriya Christopher Musa, inda a cikin wata fira da ya fito yake cewa suna kama 'yan ta'adda da dama, kuma za su ga waɗannan 'yan ta'adda da sababbin makamai da kuma kuɗaɗe na ƙasashen waje duk a wajen 'yan ta'adda. Inda ya ci gaba da cewa 'yan ta'addan ga ba su da ilimin da za su sayo waɗannan makamai daga ƙasashen Turai har a kawo musu su ba tare da an ga waɗannan makaman ba. Ya ci gaba da cewa suna zargin waɗannan ƙungiyoyi masu iƙirarin kawo taimako a ƙasashen Afirka su ne suke raba ma 'yan ta'adda waɗannan makaman, domin suna shiga daji da sunan kai taimako sai su riƙa raba waɗannan 'yan makaman. A kwanakin baya dai Christopher Musa ya sanar da wannan zance. Kwatsam kuma a yau sai aka ga wannan bidiyon yana yawo, domin a kafafen yaɗa labarai yanzu haka wannan bidiyon ne yake trending, inda aka ga ɗan majalisar ƙasar Amurka ya fito yana cewa akwai sa hannun ƙasar Amurka wajen ɗaukan nauyin ta'addanci a faɗin duniya baki ɗaya. Inda ya ci gaba da cewa wannan kuɗaɗe da ake warewa ana tura ma ƙungiyoyin ta'addanci ne a faɗin duniya gabaki ɗaya domin su ci gaba da ayyukansu. Za ku iya bincikawa a kafafen yaɗa labarai, na tabbata za ku ga wannan labarin. Yanzu mu dawo maganar mu ta dangane da gwamnatin ƙasar Nijar. Kwanakin baya, ko in ce a satin da ya gabata, gwamnatin ƙasar Nijar ta dakatar da Croix Rouge daga aiki a ƙasar Nijar. Wasu suna ganin hakan bai dace ba, domin ƙungiyar Croix Rouge tana kawo tallafi a ƙasar Nijar, tana taimaka ma mutane a ƙasar Nijar. Wasu daman sun ce ba banza ba aka dakatar da wannan ƙungiya. Ana dakatar da irin waɗannan ƙungiyoyin ne domin ci gaban ƙasar Nijar, domin kare rayuwar al'ummar ƙasar Nijar. Don haka al'ummar ƙasar Nijar, kuma Allah godiya da Allah ya kawo muku wannan gwamnatin ta CNSP, domin gwamnati ce wadda duk abin da take yi tana yi ne domin talaka, kuma tana yi ne domin kare rayuwar 'yan ƙasar Nijar. Don haka da Allah da Annabi ku mana faka mana sharing kin wannan bidiyon, domin muna buƙatar wannan bidiyon ya tai viral, domin mutane da dama su san duk abin da gwamnatin CNSP take yi tana yi ne domin kare al'ummar ƙasar Nijar, tana yi ne domin ci gaban mutanen ƙasar Nijar. Da Allah da Annabi ku mana sharing kin wannan bidiyon faka faka, da Allah muna buƙatar bidiyon nan ya tai viral, domin wannan labarin ba lalle ba ne ba ƙasar Amurka ta bar shi wasu mutane masu ji shi. Ku yi ƙoƙari kuma na sharing kin wannan bidiyon, kuma sannan ku gaya mana ra'ayinku dangane da duk abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar. Sai mun game a wani bidiyo.